Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗinnan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, jarumai mata guda biyu waɗanda dodinsu kun riga kun san su, ba sai an ba ku wani tarihin su ko kuma labarin su ba. Amma dai a yanzu akwai wata guguwa da ta taso, ko kuma mu ce akwai wani al'amari da yake nema ya dinga gudana tsakanin su, wanda wannan al'amari ya tabbatar da cewa tabbas ƙura ce mai ɗimbin yawa wanda magance ta sai Allah mabuwayi, kuma sai su da kansu idan sun so hakan. Musamman ma idan muka yi waiwaye akan abubuwan da suke faruwa cikin wasu matan jaruman Kannywood, kamar ita kanta Hadiza Gabon ɗin da kuma Mommy Gombe. Mommy Gombe tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da suka samu ɗaukaka ko kuma suke kan samun ɗaukaka, wanda tauraruwarsa take ɗimbin haskawa a yanzu. Wanda tauraruwarta tana matuƙar haskawa, hakan ne yasa take nema ta dinga ɗaukar kanta a matsayin wato wata babbar jaruma ko kuma wata jiguwa ko kuma wata jar wuya akan hakan. Inda har take nema ta gaggayawa wa'annan, ko mu ce wannan jaruma mai suna Hadiza Gabon, baƙaƙen maganganu, wanda maganganun ko kaɗan ba su dace ba, kuma ko kaɗan maganganun ba su dace da ɗabi'ar Malam Bahaushe ba, ko kuma ba su dace da ɗabi'ar musulma ba ma gabaki ɗaya. Domin kama za mu iya cewa kamar musu ko kuma kamar wasa ya tashi kan cewa a yanzu Mommy Gombe tana ɗaya daga cikin manyan jarumai, har ƙawaye ko kuma abokai ko kuma mu ce ‘yan uwa suka tanka kan hakan cewa Hadiza Gabon ta fita. Inda har frown ko kuma cacar baki ko kuma cece kuce ko kuma ganin isa da ganin wadata ya nuna cewa ta ɗaga hannu sama ta daki ƙirji, ta nuna cewa ita fa babu wata jaruma da ta kai ta. Ballantane wata wacce ake cewa Hadiza Gabon. Wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, inda har hakan ya kai ga cece kuce, inda har wasu da suke cewa shin me yasa kike ce mata anti, ko kuma me yasa kike respect ɗinta a lokacin da kuke tare, amma kuma a yanzu a bayan idonta me yasa zaki faffaɗi maganganun da ba su dace ba? Mommy Gombe ta ƙara da cewa ai dama ɗabi'ar Malam Bahaushe ce ka yi respect ɗin mutum, ma'ana ka baiwa mutum girma a lokacin da kuke tare, amma idan ba kwa tare ka yi mishi duk abin da kake so, rayuwarka ce yanda kake so, ka mutunta wanda yake mutunta ka. Wannan kalma da aka maida wa, ko mu ce da munafukai ko kuma ƴan uwanta ko kuma ƙawayenta ko kuma abokanta maza suka maida wa Hadiza Gabon, ita kanta ta ɗauki fushi kuma ta ɗauki mataki cikin fushi, inda ta zo tana nema ta wulaƙanta ta kuma tana nema ta tozarta ta a cikin mutane, a cikin al'umma. Wannan mataki ko kaɗan bai daɗi ba. Masoya da yawa sun zo suna ta cece kuce kuma suna ta talandin akan hakan. Sai dai kafin ku ji sunayen waɗanda suka haɗa wannan rigima, za mu so ku saurare mu. Ina mutanen da suke yawan ɗaukar nambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke harkar comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma manyan manyan fina-finai wanda suke so su suna ko su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar YouTube channel domin su dinga ɗora bidiyoyin business ɗinsu, domin su ma kasuwancinsu ko kuma harkokinsu ya bunƙasa a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin gudanar da kasuwancinsa ta ɓangaren YouTube channel. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina masu magunguna na gargajiya? Ina kuma masu kamfanuna ko shaguna? Domin tallata baiwarku da hajojinku za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku tura mana da saƙo ta text message. Sannan ina waɗanda suke sha'awar za mu magance musu matsalar YouTube channel ɗinsu, domin YouTube channel ɗinsu yakan ba su matsala. Domin magance matsalar YouTube ɗinku, ku kanku za ku iya bincikan mu. A yanzu ba mu da lokaci, dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.